Abban Sojoji, littafi na 134. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 134. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wani irin farin ciki ne ya bayyana akan fuskar Serish. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Daddy, ina so don Allah ku tafi tare da ni nima." A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kina tunanin cewa babban yayan ku zai bari na tafi tare da ke ne? Shiru ta yi, tuni idanuwanta suka ciko da ƙwalla, muryarta tamkar za ta yi kuka ta ce, "Amma Daddy, ni ya kamata tafi tare da ni fa, saboda zan fi gane kwatancen gidan nasu." Shikenan, idan har kina so mu tafi tare da ke, to ki fara sanar da babban yayanku. Idan har ya amince za mu tafi a tare. In kuwa ya hana ki zuwa, sai dai kanki haƙuri mu tafi tare da Jihad. Jikinta ne ya sanyi har ma ta fidda rai da don kuwa ta san cewa da ƙyar ne ma Izziya ɗin ya bata ta tafi Kano. Cikin sanyin murya ta ce, "Shikenan Daddy, zan jarraba tambayar shi idan ya dawo Allah da ya sa ya bar ni. Wallahi da na ji daɗi sosai, wallahi da na ji za ku tafi nan wani farin ciki nake ji." Sun jima suna waya da shi kafin nan suka yi sallama. Ajiye wayar ta yi a saman side drawer sannan ta sauko daga saman gado. Dare ta wuce toilet domin yin wanka. Tsakanin mintuna kaɗan ta fito jikinta sanye da bathrobe. Ta saki gashin kanta a bayanta, yanzu tsawon gashin ya kai har mid back ɗinta. Gaban mirror ta tsaya tare da riƙe ƙugunta, ba kowa ba ne ya faɗo mata a ranta face SGR. A duk lokacin da ya sanya bathrobe ɗin shi, ba ƙaramin kyau rigar take mishi ba, yadda ka san dan shi aka yi rigar. Hannu ta saka tare da janyo gashin kan nata, ta dawo da shi ta gabanta. Tana kwaikwayon yadda SGR ɗin yake in ya fito daga wanka. Ta ɗaure fuskarta kamar ma yadda ma yake tamke fuskar shi. A ƙarshe ta fashe da dariya da kanta da kanta. Tana cikin rahar nan, Husana ta turo ƙofar ɗakin nasu. Ta cikin mirror take hangenta, hannunta na riƙe da system ɗinsu. Jikinta na sanye da doguwar riga ta material. Serish, ga lunch ɗinki a can a dining. Anti Azumi ta ce idan ma kin gama baccin lalacin nan naki, ki je ki ci abinci. Ta ƙarasa magana a yayin da take zama daga gefen gadon nasu. Juyowa Serish ɗin ta yi tare da kallon Husan ta ce, "Daddy ya kira wayarki a switch off. Wai kina a ina kika ajiye ta ne?" Ya tsina fuska Husana ta yi kafin nan ta ce, "Oho, ni ma ban san inda na ajiye ba. Na ma manta ma, ni ma manta nake yi ruwa, na ma manta wallahi. Ni ban ma san ma inda ma na kai wayar ba, ruwa ruwa a jallo. Dan Allah ki taya ni neman ta, wallahi ina ta neman ta nema ruwa a jallo, ban san ma yanzu a ina zan kalle ta ba. Ina so ma in kira ma ya Umar da wayar. Nayi nayi da Jihad ta kira mun shi amma ta kiya, ta ce wai ina da waya. Dama ke ce ma mai dan mutuncin ma wanda ma na san ma za ta kira min shi." Harara sai ta watsa mata tare da cewa, "Sai yau ma kika san da haka? Bayan ma kin saba cewa na fi kowa tsiwa, bayan duk ma a cikin mu ni ce innocent." Marere ce mata fuska Husana ta yi ta ce, "Please Rishi, komai ya wuce, dan Allah. Dan Allah ki bani aron wayar ki yanzun nan in kira ya Umar, kin ji ko? 2 days ban ji muryar shi ba. Dan Allah kin ji? Ni fushi nake da shi ma. Ko ya kira ya je yana ko ya kira ma ya ji ma ya nake ma. Ni wallahi haushi yanzu ina yin fushi." Ranta ɓace take yin maganar ɗin kamar ma za ta kira shi kamar kuma ba za ta kira shi ba, tana yin magana kamar wanda yana nan ne tana jin haushin shi. "Kada ki ishe ni da surutu, dan na san ki ba kya gajiya. Ga wayar nan kya ɗauka, salon ma ki cinye mun katina." Cike da zumuɗi Husana ta ijiye system ɗin a saman gado, sannan ta ɗauki waya da sauri ta fice daga ɗakin. Gaban wardrobe ta koma tare da buɗewa tana neman kayan da za ta sanya. Shirt ce ta ɗauko off shoulder ash color tare da dogon wandon jeans. Ba tare da ɓata lokaci ba ta zura kayan a jikinta. Bayan ta kammala sanya kayan ta koma gaban mirror tana shafa powder, sannan ta ɗan shafa lip gloss. Muryarta akan labbanta ta shafa. Tana cikin sharce sumar kanta, Jihad ta turo ƙofar ɗakin ita ma. Hannunta riƙe da wayar, fuskar nan nata a washe sai faman sakin murmushi take. Juyowa Sirish ta yi tare da kallonta ta ce, "Sai yanzu ma kika kammala shan love ɗin ne? Ni wannan soyayyar ku tana ɗaure mun kai wallahi. Ko gajiya ba kwai yadda ka san Romeo da Juliet kullum kuna amanne da juna." Ja ta ce, "Da alama dai baƙin ciki kike yi mun. Allah rasa da wa ma zan yi baƙin ciki ma sai da ke. Kin ma mantawa nake aure? Ni fa matar Surgeon General ce. Ke fa? Ni har kunya ma nake ji. Ki rasa ma da wa ma za ki yi soyayya ma sai ma wannan shagwababban." Tun kan ta kai ƙarshen maganar Jihad ta ce, "Auren da yanzu saura ma 2 months ya mutu, da shi har ma kike tutiya?
Gaban Serish ne ya faɗi ras. Lokaci guda jikinta ya wani irin sanyi, yayin da idanunta suka ciko tab da kwalla. Ita kanta Jihad bata so ta faɗi hakan ba, ranta ne ya ɓaci saboda ta tsani a kushe mata baby Junaid ɗinta. Ba ta son duk wani wanda zai kushe mata shi. Wannan ne ya sa ma har ta faɗi maganar da ta yi, ba tare ma da ta san ma ta faɗi ba. Jihad, ni kike faɗa ma magana haka? Da sauri Jihad ta ce, don Allah ki haƙuri, wallahi ban san na faɗi hakan ba. Raina ne ya ɗan soso. Kina yi min fatan aure na ya mutu kenan? Ta yi tambayar hankalinta a ɗan tashi. Don Allah Rishi, ki daina faɗin wannan maganar. Na ce miki ba a san raina na faɗi hakan ba. Ta yi magana tare da ƙarasowa wurin Serish ɗin, ta riƙo hannuwanta. Please, please, kada ki bari hawayen nan su fito don Allah daga cikin idanuwanki, kin ji? Kin san cewa ba zan taɓa yi miki fatan auren ki mutu ba ko? Kuma wallahi ban faɗi hakan ma don ma na ɓata miki rai ba. Fuskar Jihad tamkar za ta yi kuka saboda tausayin Serish ɗin, domin dai da ta san cewar wannan magana zai subuto haka ko, da ta yi haƙuri da duk abin da kunnuwanta suka je mata Serish ɗin take faɗi. Tuni hawaye suka shiga wanke mata fuskarta. Cikin sanyin murya ta wanda ya ƙara karaya ta ce, "Kin faɗi gaskiya Jihad, bai kamata in yi prouding da auren shi ba. Ni san ma na ma manta ashe yau saura 2 months babban yaya ya sake ni. Ni na ma ƙosa ma ya sake ni in huta." Hannu Jihad ɗin ta sanya tana share mata hawayenta. "Insha Allah babban yaya ba zai taɓa sakin ki ba. Ba na yi muku fatan rabuwa da junanku. Na fi son ku kasance a tare na har abada. Na so da so samu ne kawai dai wani abu ya shiga a tsakankaninku. Ana saura sati ɗaya auren ya mutu. A ga kina amai, kin ga shikenan babu zancen saki. Sai dai a fara tanadin suna." Cike da zaulaya Jihad ɗin ta yi maganar, ai kuwa nan take sai ta fashe da dariya. Ganin ta fara dariya ya sa Jihad ɗin ta ci gaba da tsokanar ta. "Gaskiya na ƙosa in ganki da ciki. Cikin ma na babban yayanmu. Wayyo Allah na, ban san wani irin farin ciki zan yi ba a ranar. Zan so na ga bebin ku. Wallahi ba ƙaramin kyau zai yi ba idan ya biyo kowannen ku. Wayyo Allah, madaran kyau kenan." Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Na jima ina burin wannan ranar. Ba zan ɓoye miki ba Jihad. Ina son in ga ni ma na haifi ɗan bebi na. Amma na san ba yanzu ba. Lokaci bai ba. Don't worry yourself. Very soon za ki haifa mu babban yayan mu twins ko ma triplet. Tunda mu triplet ne. Na san ma a cikin mu ma ba za a rasa ma wadda za ta haifi 'yan biyu ba ko 'yan uku ba." A cewar Jihad. Shiru Serish ta ɗanyi tana murmushi. Duk da ta san abu ne mai wuya, amma ta ji daɗin maganan nan ta Jihad. "Ina so na je na ci abinci. Yunwa nake ji." Ta ƙarasa magana tare da kama hanyar fita daga ɗakin. Bin bayan ta Jihad ɗin ta yi da sauri tare da riƙo hannuwanta cikin nata. "Mu tafi a tare. Ni ma ai ban ci abincin ba." Dining suka nufa, wuri suka samu a saman dining chairs ɗin kowa ya zauna. Tire ne mai faɗi Azumi ta ijiye musu a saman dining ɗin. Warmers ne guda biyu, babba da ƙarama, ta miya ta ajiye a saman shi tare da plate, sai drinks da ta ɗauko musu. Da yake mutanen gidan duk ma ba sa nan, shi yasa ma bata girka abinci wani mai yawa ba kamar yadda ta saba. Ita kanta ta ɗan samu hutu a yanzu saboda babu wannan taron gidan. "Mun yi waya da Daddy." Serish ce ta yi maganar yayin da take ƙoƙarin buɗe warmer ɗin. "Ya faɗa miki ranar da za su dawo ne?" "A'a, bai faɗa mun ba. Sai dai ya yi mun albishir mai daɗi." Cike da zumuɗi ta ce, "Wani albishir kenan?" Murmushi ta ɗanyi a lokacin ta kammala ma buɗe warmer ɗin. Wainar shinkafa ce a cikin warmer ɗin. "Ya sanar da ni cewa da zarar ma sun dawo daga Damaturu, a washe garin ranar za su tafi Kano wurin nemo ummanmu." Maimakon ma ta ga farin ciki akan fuskar Jihad, sai ta ga idanuwanta sun ɗan ciko da ƙwalla kaɗan. "Me yasa ba kya farin ciki ne? Serish, farin ciki fa kika ce." "Ba na farin ciki. Idan har kika ga na yi farin ciki, to an samu ummanmu ne da ranta kuma ta lafiyarta. Ina fargabar abin da zai biyo baya idan suka je neman ta. Kin san yadda ummanmu take tsananin son mu sosai, amma lokaci guda aka neme ta aka rasa. Tsoro na kada a ce ya Sayyadi ne ya yi mata wani abun. Dama ya sha faɗin cewa zai kashe ta idan har ma bata daina bin ƙwaƙƙwafin da take yi mishi ba." Dakatawa Jihad ɗin ta yi da yin maganar. Jikinsu duk ya biya yi sanyi. "Addu'a ya kamata mu yi mata akan Allah ya sa su samo ta. Amma ni kaina ina fargabar a wani hali ne za mu same ta." Duk sun sha jinin jikinsu. Zuba musu wainar ta yi a cikin plate, sannan ta buɗe ƙaramar warmer ɗin. Miyar ganye ce, ta ji ganda luɓu-luɓu a cikinta. Tuni kamshinta ya gauraye ko ina, domin dai ba ƙaramin haɗuwa ta yi ba.
Da ƙyar suke iya cin abincin, gabar waɗanda ma aka yi ma dole su ci abincin, domin dai sun riga da sun yi magana wadda za ta ɗaga musu hankali. Ɓangaren Harun, fitowar shi kenan daga cikin bedroom ɗin shi, yana ƙoƙarin barin wurin ya ji an ambaci sunan shi. Harun, gaban shi ne ya faɗi, duk a tunanin shi Amrish ce ta kuma biyo shi. Da sauri ya juyo don ma ya ga wace ce, tun daga ƙasa har sama ya soma binta da kallo. Jikinta na sanye da atamfa, riga da siket sun matse ta sosai. Gaba ɗaya surar jikinta ta fito ɗas, ba kowa bace wannan face Hayam. Fitowar ta kenan daga ɗakin su na hotel da Umar ya kama musu. Ashe tun ranar ba su tafi ba. Zama suka ci gaba da yi a cikin shi, sun ƙara biyan kuɗin ɗakin, don ma anti babba ta ci alwashin cewa babu inda za su tafi daga Abuja sai Enugu wurin bokan nan. Yanzu haka kuɗi ma suke ta har haɗawa, duk ma ta bi ta siyar da gold ɗinta, yanzu ma shirye-shiryen tafiya suke yi. Sakin baki Harun ɗin yayi yana kallonta, da wata irin kasalalliyar murya ya ce, "Ke, me kike a nan?" Cike da kwarakwasa Hayam ta ƙarasa gaban shi, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ka yi mamakin ganina ne? Ni kaina ban san ma da zaman kama a nan ba. Yanzu kawai da ina fitowa na ganka, kana ƙoƙarin fitowa daga ɗakinka." Lokaci guda Harun ya saki wannan shu'umin murmushin nashi. A wayance ce, "Amma na daina ganin ki a gidanmu. Na yi tsammanin cewa ma kin koma gidanku ne. But me kike a cikin hotel ɗin nan?" Shiru ta ɗanyi tana tunanin abin da za ta faɗa mishi. Shi kuwa gogon gaba ɗaya ya aza kwartayen idanuwan nan nashi akan ƙirjinta. "Na ji kin yi shiru. Idan ma ba damuwa mu shiga daga ciki mana." Yayi maganar yana nuna mata ƙofar ɗakin shi. Gaba yayi ta bi bayan shi. Buɗe musu ɗakin yayi suka shiga ciki. A gefen gadon shi suka zauna suna fuskantar juna. "Kin yi kyau sosai." Yayi maganar yana wasa da harshen shi a saman labbansa. Murmushi Hayam ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba. "Ko kina buƙatar abun sha ne ko na ci in sa a kawo miki?" Girgiza kai ta yi, "A'a, a ƙoshe nake, ba na jin yunwa." Taɓe bakin sa ya ɗanyi kafin ya kuma cewa, "Ƙamshin turaren ki yayi mun." Dariya ta yi tare da cewa, "Allah ko? Da za ki bani dama ko sau ɗaya ne, Jos, ina son ɗan shaƙi ƙamshinsa ne a hancina." Bata san wane ne Harun ba, saboda ta san halayyar matasan gidansu. Ta yi tunanin cewa shi ma duk irinsu ne. Hakan ya sa ta ce mishi, "Me zai hana?" Matsawa ya kusa da ita tare da kai hancinsa a saman fatar jikinta. Yana ɗan shinshinar ƙamshinta tare da ɗan tuttura kanshi. Nan take ta ji wani irin yanayi a tattare da ita. Zagayawa ya yi da hannuwan shi ta bayan rigarta. Abu kamar wasa ya zuge zip ɗin rigarta a hankali saboda ta fara fita hayyacinta. Ɗagowa ya yi da hancin shi zuwa saman wuyanta kamar ma wani maye. Haka ya shiga shinshinanta, yana shinshina wuyanta, yana shinshinawa, yana numfasawa. Da wata iriyar kasalalliyar murya ya ce, "Wannan turaren na wani kamfani ne?" Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Shiru ta yi ba tare da ta ba shi amsar tambayar shi ba, dama da biyu kuma ya mata magana don ya ji idan ma har a lokacin tana cikin hayyacinta. Shirun da ta yi mishi ne ya tabbatar mishi da cewar fa ta fara fita a hayyacinta. Bata ankara ba ta ji hannuwan shi ta cikin rigarta saman bobs ɗinta. A zabure ta ƙwace kanta daga jikin shi tare da ja da baya, tana ƙoƙarin gyara rigarta. Ɗagowa ta yi tana kallon shi, murmushi ta gani akan fuskar shi. Hakan ba ƙaramin ɗaure mata kai yayi ba. Duk a tunaninta mutumin kirki ne shi. Ashe shi ma ɗan harka ne. Miƙewa ta yi da sauri ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Hannu ta saka ta riƙo ƙofar za ta buɗe, ta ji ƙofar a datse. Hakan ya sa ta yi saurin juyawa tare da kallon shi. Nuna mata ke ɗin yayi a hannun shi yana dariya. Fuskar ta ɗan ɗaure ta ce, "Please, ka buɗe min ƙofa, ina son tafi. Anti Laila na jira na." Miƙewa Harun ya yi tare da takawa zuwa gaban ta ya tsaya. Sannan ya ce, "Ganin ki da na yi gaba ɗaya kin tayar min da sha'awata. Na kwaɗaitu da son kasancewa tare da ke. Kallo ɗaya da na yi miki na gane cewa ke ba ƙaramar 'yar bariki ba ce. Don haka kada ki ɓoye min true color ɗinki, ki zo kawai mu yi harka." Zuba mishi idanuwa ta yi tana tunanin ta wata hanya ma za ta ɓullo wa Harun don ma ta samu ta tsere mishi. Ba komai take ji ma tsoro ba face anti babba, saboda ta hana ta kula maza. "Ko da a ce ina kula maza, ba zan kula irin ka ba, kuma ni ba 'yar iska ba ce kamar yadda kake tsammani. Ka buɗe min ƙofa in fita. In ba haka ba zan yi maka illa." A tsiwace ta yi maganar hadda ma rufe idanuwanta tamkar ma wacce ma take da wani abun yi. Dariya Harun ya yi tare da sanya hannuwan shi ya ɗago wandon jikin shi ya tura kiɗin a cikinsa, sannan ya ce mata, "Zo, zo ki ɗauki kiɗin idan kin isa, ƙaramar 'yar tasha, kafin ki min illa ni zan illata ki idan har ma baki taimaki kanki ba." Tsabar takaici ne ya cika Hayam. Ta yi dana sanin yi mishi magana.
Da duk ma da ma bata masa magana ba, da duk wannan abubuwan ma da basu faru ba. Bangaren Anti Babba, guntun tsaki ta ja yayin da idanuwanta ke kallon agogo da ke manne a jikin ɗakin. Kusan ƙarfe 6 na maraice, babu Hayan, babu alamarta, har ta fara gajiya da jiranta. Tun ɗazun take trying number wayarta amma still switch off. Hakan ba ƙaramin ɓata mata rai ba. Tunani ta shiga yi, ko ma ina ta shiga, daga zuwa ciro kuɗi a banki shiru kake ji. Wai malam ya ci shirwa? Rike ƙugu ta yi tare da yin ƙwafa, ta koma gefen gado ta zauna tana jiran shigowarta. Tun tana sa ran dawowarta ta fara fidda rai. Lokaci sai gudu yake, har ma wurin ƙarfe 7 Hayan bata dawo ba. Duk tana zaune har ma ƙarfe 8 ta buga. Allah ya sa ma ba gantalin nan nata ma ta tafi ba. Daga zuwa ciro kuɗi a banki kamar ma an aike ta wata uwa duniya. Ta bi ta bi ta rufe layinta. Ta karasa magana tare da jan wani dogon tsaki irin na ɓacin rai. Yayin da Anti Babba ke zaman jiran Hayam, ita kuwa tana can rai a hannun Allah a ɗakin Harun. Lokaci da ya hana ta fita daga ɗakin, ya zura ki a wandon shi ya ce ta taimaki kanta. Ta yi tsammanin ya ce ta taimaki kanta, ta yi tsammanin cewa za ta iya kwatar kanta saboda ta sa gara Safwan saurayinta. Hakan yasa cikin salon wayo ta zura hannuwanta a cikin jakarta ba tare da ya ankare ba, ta ciro kwalbar turare ta fesa mishi a saman fuskar shi. Kai tsaye ya taɓa idanuwan shi, raɗaɗi ya sa ya yi saurin kai hannuwa yana murza idanuwan nashi. Ganin ya fita hayyacin shi yasa ta yi saurin zura hannuwanta a cikin wandon shi. Ai kuwa ba ta yi wani aune ba yi mata kwakwaran damƙa. Ya yayyaga kayan jikinta da hannun shi. Tun daga tsaye ya fara biyan buƙatar shi da ita yake shiganta. Cikin rashin imani Harun ya mata kaca-kaca, ƙarshe ya wurgi da ita a saman gadon shi. Ya tuɓe kayan jikin shi kamar ma yadda ma ya cire nata gaba ɗaya, sannan ya biya danne ta kamar wani bakure, haka ya kai mata hari. Wa iyazu billah, duk yadda ta so ta kwaci kanta amma hakan ya faskara. Tun tana ihu tana kuka har bakinta ya mutu, ƙarshe ma ta sume mishi kawai. Ɓangaren Serish, wuraren ƙarfe 10 na dare tana a kwance saman gadonsu ta kudundune a cikin bargo, bacci har ya fara ɗaukanta. Ta jiyo ringing ɗin wayarta. A hankali ta zame bargon tare da miƙa hannuwa ta ɗauki wayar da ke ajiye a sama mattress ɗin. Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta masu ɗauke da bacci. Ƙurawa screen ɗin ido ta yi yayin da zuciyarta ke bugawa. Sunan "My Boss Man" ya bayyana da manyan harufa. Gabanta ne wani irin bugu ras. Lokaci guda ta miƙe daga zaune tana faman zare ido. Hannayenta har kirma suke yi. Amsa kiran ta yi tare da kara wayar a kunnenta. Tun kafin ta yi sallama sexy voice ɗin shi ta katse mata hanzarinta da cewa, "I am back." Yana faɗin haka ya rejecting call ɗin. Yadda ka san gunki haka sai ta yi ƙasa, ta yi ƙasa fai. Fuskan nan ta tamkar ta fashe da kuka. Dan hutun ma da ta samu ma na kwana biyun ma har ya ƙare. Jiki a sanye ta sauko daga saman gado bayan ta yi wurgi da wayar a saman mattress ɗin. Sleeping dress ne a jikinta white color masu ɗan ɗige-ɗigen baƙi a jikinsu. Sun yi matuƙar yi mata kyau, riga ne da wando. Kai tsaye ta nufi wardrobe window ɗin dan ma ta leƙa ta ga idan da gaske ya dawo ɗin. Hannu ta saka ta janye labulayen tare da zuge gilas ɗin. Daga inda take ta hango motar shi a parking space, wannan ya tabbatar mata da cewa ya dawo, yana nan a cikin gidan. Hannu ta saka tare da dafe goshin kanta, a hankali ta rufe, "Oh my God." Gyaɗa kai kawai take yi tare da cewa ai shikenan, za a koma 'yar gidan jiya kenan. Juyawa ta yi ta nufi shoe rack ɗinsu. Flat shoe ta ɗauko ta zura a kafafuwanta, sannan ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Bude ƙofar ɗakin ta yi bayan ta fita ta datse ɗakin. Fitowa ta yi daga corridor ɗin ta wuce kicin. Gidan tsit babu kowa, duk babu daɗi ta yi kewarsu sosai, musamman ma ɗan baby Junaid ɗinsu. Bata san ma ko zai buƙaci abinci ba tun da yanzu ya dawo. Hakan yasa ta haɗo mishi kofi kawai dai don ma ta san dole ne ya buƙace shi. A cikin plate ta aza a cup ɗin, ta fito daga kicin ɗin. Ta nufi upstairs, tunani ta shiga yi ko ina su ɗin suke. Yanzu haka ma suna ɗakin Anti Azumi. Dama kwana biyun nan duk in dare yayi suna zuwa mahaifiyar ɗakin ta. Wani lokacin a can ma bacci yake ɗaukar su, sai wuraren asuba suke dawowa ɗakin su. A hankali take taka staircase ɗin har ta haura sama. Wucewa part ɗin shi ta yi. A bakin ƙofar ɗakin shiga falo ta tsaya kamar yadda ta saba. Sai da ma ta fara karanto addu'o'in neman tsari daga sharrinsa sannan ta shiga ciki da sallama kuma fatar bakinta.
Babu kowa a cikin falon. Bedroom ɗin shi ta wuce, zuciyarta na ɗarɗar. Sallama ta yi mishi, daga ciki ta ji ya amsa mata tare da bata izinin shiga. Shiga cikin ɗakin ta yi cike da fargabar ganin fuskar shi. A gaban mirror ta same shi tsaye, yana sanye ne da bathrobe. Jikin shi da alama ma danshin ruwa yake, da alama ma daga wanka ya fito. Bata samu damar ganin fuskar shi bakan saboda ya juya mata baya. Karasawa ciki ta yi tare da ijiye mishi kofi ɗin saman tebul, sannan ta ce, "Sannu da dawowa, babban yaya, ya gajiyar tafiya?" Tamkar ba zai amsa mata ba, har sai da mata fidda rai da zai yi mata magana, sannan ya ce, "I am okay." Daga cikin abun da ke ƙona mata rai kenan. Sai ta saki baki ta yi mishi magana mai tsayi ya bata amsa short. "Ga kofi nan, ban san ko za ka buƙaci wani abu ba bayan wannan." "No need," ya ambaci hakan tare da juya ya koma daga gefen gado ya zauna. Tsayawa ta yi saboda ta san halin shi, in har ba shi ne ya sallame ta ba to bata isa ta tafi ba. Ɗagowa ta yi a hankali ta saci kallon fuskar shi, ya yi haske sosai, labban nan nashi sun yi pink tamkar ma ya shafa jan baki. Ya ɗaure fuska tamo kamar ma wanda ma aka aiko ma da saƙon mutuwa ko wani mummunan abu ya faru. Mayar da idanuwanta ta yi akan fatar ƙirjin shi. Ganin yana ƙoƙarin ɗagowa ya sa ta yi saurin kawar da idanuwanta gefe guda. Hannu ya saka tare da ɗaukar kwaf ɗin. Sai faman tiririn zafi yake yi. Saitin bakin shi ya kai kwaf ɗin, a hankali yake kurɓarsa. Ɗan dakatawa ya da shan kofi ɗin ba tare da ya ɗago ya kalle ta bai ce, "Ɗauko min sleeping dress ɗin da zan sanya." Amsa mishi ta yi da to, sannan ta juya kamar an ce ya ɗago idanuwan shi karab ya sauka akan wandon jikinta. Ɗigon jinin da ya gani ne ya sa shi ya yi wurgi da kwaf ɗin hannun shi ya faɗi ƙasa ya fashe. Wani irin tashin zuciya ne ya zo mishi. Da gudun gaske miƙe tare da tunkarar toilet ya faɗa ciki. Hankalin Serish ɗin ba ƙaramin tashi ya ba, ai bata san me ya sa shi jin amai ba. Ita dai kawai dai ta ga ya wurgi da kofi kuma ya nufi toilet. Tuni ta sha jinin jikinta, tsananin tsoro ne ya bayyana kan fuskarta tun kafin ma ta ji me ya sa shi yin amai ɗin. Gaban bes ya tsaya, sai faman kakarin amai yake yi, tamkar 'yan hanjin cikin shi za su fito waje. Wani irin ƙyanƙyani ne da shi, gaba ɗaya duk ya biya burkice, almost mintuna 8 yana cikin toilet ɗin. Tana jiyo sautin yadda yake yin yayi amai. Tsugudum ta yi tana jiran fitowar shi. Hannu ya saka tare da buɗe ƙofar toilet ɗin ya fito. Jikin shi sai faman kirma yake yi saboda tsabar ɓacin rai. Idanuwan shi sun canza launi. A zafafe ya tunkare ta. Ganin hakan ya sa Sirri tashi ga ƙoƙarinta tana ta ja baya baya, tana ta ja baya baya. Tana ƙoƙarin guduwa ne daga bedroom ɗin nashi. A zafafe tunkare ta, ganin haka ya sa Sirri ɗin tashi ga ƙoƙarinta tana ja da baya, tana ƙoƙarin guduwa daga bedroom ɗin nashi. Damƙo wuyar rigar jikinta ya yi tare da janyo ta yi wurgi da ita, ta bugi bangon ɗaki. Raɗaɗin da ta ji ne ya sa ta fashe da matsanancin kuka. Ware hannayensa ya yi da nufin ma ya mare ta. Rumtse idanuwanta ta yi da sauri tana kuka. Yarfar da hannuwa ya yi gefe guda, tsabar ɓacin rai ya hana ya buɗe baki ya mata magana balle ma har ta san laifin da ta aikata mishi. Cikin shekar kuka ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ban san laifin da na aikata maka ba." Tamkar ya rufe ta da bugu haka yake ji, da ƙyar dai iya buɗe baki ya ce, "Kar ki kuskura ki ƙara shigo min faɗina da wannan ƙazantar a jikinki, ki tsaya har sai kin kammala." A ruɗe sai ɗin ta shiga tunanin wata ƙazanta ce yake magana a kai. Da sauri ta shiga bin jikinta da kallo a ƙoƙarinta na ta gano abin da ya kira da ƙazanta. Hakan ba ƙaramin fusata shi yayi ba. A fusace ya buga mata tsawa wadda ma ta yi matuƙar girgiza, ta zaburar da ita kuma ta tsorata, kuma ta tsoratar da ita. Nan take ta ji zubar jinin a can onda ɗinta tare da matsanancin ciwon mara lokaci guda ya far mata. Sai lokacin ta gane cewa period ɗinta ne ma ya zo mata. Jininta ne ya fara zuwa, shi yasa ma bata yi noticing ɗin shi ba. Sai daga baya ne ma raɗaɗin ciwon ya taso mata. Dogon tsaki ya ja tare da juyawa ya nufi cikin ɗakin. Serish kuwa tuni ta soma fita hayyacinta, idanuwanta sun yi jajur da su kamar daga sama ya ji ta ce, "Amma baka da imani." Gaban shi ne faɗi ras. Dakatawa da yin tafiyar tamkar ma an tokare makoshinsa. Tashin hankali. To duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na 135 wanda tare suke da na 134 ɗin. Ma'asalaman ku dukanku.